To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, yanzu ga wasa nan za a taka tsakanin autan yan biyar daga ɓangaren Gurmada, shine wanda yake ɗaure hannu a wannan lokaci, wanda za su zo su fafata wasa da Alasan Shagon Bagon 'Yan Sanda. Kada kuma ta kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube da nake kawo muku wannan wasa a wato na garin Maraban Nyanya. Kamar yadda muka yi muku talla, abin da yasa za ku ga wannan wasa ya canja, da za a yi shi da Zazu, to Zazu bai samu halatta zuwa wannan wasa ba, shi da za a ɗaura za a yi wannan wasa. Ga Alasan nan yanzu an taso shi, shi ma yana rawa, ga shi nan sun jero kamar yadda kuke kallo da shi da wato bodyguard ɗinsa, ga su nan su Garko Bagon Musan Kaduna, ga shi nan suna tattakawa. Ga Alasan nan ya to gurin wato Labaran yana masa kiɗa, wanda a yanzu ne za a shiga a fafata wannan wasa. Kada ku manta kuna tare da Musbahu Kano YouTube wanda yake kamo. To masu kallon mu dai, ina ƙara gaya muku cewa kamar yadda kuke kallo, Alasan gashi nan yana ɗaure hannu, yadda za a shiga wannan cikin fili za a fafata wannan wasa a wannan gari na Maraban Nyanya, wanda kuna kallon yadda gidan nan yayi cikin dango ake za a buga wannan wasa. Zazu bai samu halartar zuwa wannan wasa ba sakamakon ba mu sani ba dai, tunda Zazu an ce ya je gida. To amma autan yan biyar ya karɓi wannan dambe wanda za su buga da Alasan da shi da autan yan biyar, wanda dai wannan dambe a baya a jiya wanda Alasan ya samu nasara ya bige autan yan biyar. To a yanzu kuma gashi a wannan kuɗi da aka sa wa Zazu da shi da Alasan, autan yan biyar ya koma kan autan yan biyar. Saboda haka yanzu za a shiga a buga wannan wasa. Saboda haka masu kallon mu, kuma zira ido mu ga yadda za mu yi. Ga autan yan biyar nan shi ma an taso shi, ga yan gurma nan su ma sun biyo shi suna dan taka masa, suna yin rawa saboda sakamakon su ma dai nishaɗi kamar yadda kuke kallo. Gurma da dai ga su nan dai kamar yadda kuke kallo sun yi su ma tarere ne a wannan gari na Maraba. Ga autan yan biyar nan ya taho, wato ya shigo shi ma ya kasa ya tsare a cikin wannan fili. Kuna dai tare da Musbahu Kano YouTube wanda ke kawo muku wannan wasa kamar yadda kuke kallo. Ga dai autan yan biyan nan ana yi masa kiɗa, ana yi masa kiɗa, shi ma yana tattakawa yana yin wannan rawa kamar yadda kuke kallo a garin wannan gari na Maraban Nyanya. Musbahu Kano YouTube dai kuke tare da shi wanda yake kawo muku wannan wasanni a faɗin Najeriya. A ku ji mu anan, ku ji mu anan, in Allah ya soya da ko ina muna da wakilai. Ga dai damban nan yanzu za a taka autan yan biyar dai gashi nan ana masa kiɗa gashi nan a gaban Labaran. Saboda haka masu kallon mu, kowa ya dan mara ya zira ido ya ga yadda za a shiga a fafata wannan wasa, komai zai iya faruwa a wannan wasa. Autan yan biyar dai gashi nan gurmaɗa su Sabon Gundumi su autan na Aisha suna sumanin garkuwa suna ta kawo masa gaisuwa kamar yadda kuke. To ga Alasan nan shi ma an kuma taso shi. To wannan wasa dai sai an buga an gani, saboda haka komai zai iya faruwa a wannan wasa. Ku biyo mu dai ku gani yadda gashi nan Alasan shi ma yana tasewa yana rawa irin tasa gashi nan dai. To wasa ne dai sai an gama dai tukunna za a gane macito idan miya ta ƙare. A kuna dai tare da ni Musbahu Kano ito wanda nake kawo muku wasan dambe a faɗin Najeriya a ko ina da ko ina. Muna fatan a taya mu da addu'a kamar yadda kuke biye da mu a koyaushe. Musbahu Kano YouTube ke nake kawo muku wannan wasanni a ko ina. Saboda haka ga Alasan nan shi ma gaban Labaran Dan Gwamba inda yake taimasa wato wannan kiɗa, shi ma yana ziga shi, wanda yanzu za a shiga fili nan ba da daɗewa ba za ku ga yadda za a taka wannan wasa. Saboda haka ku biyo mu mu ga yadda za a fafata wannan wasa. To gashi nan yanzu fili za a shiga, za mu gani yadda za a fafata wannan wasa. To ba su kallon mu, a kowa ya zira ido ya ga yadda wannan wasa zai kaya. Gashi nan autan yan biyar ya ɗaga hannu, ga alfai shi kenan, ciniki ya riga ya fasa. Ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan. Alasan daga ɓangaren Jamus, autan yan biyar daga ɓangaren Gurmada. Autan yan biyar dai ya shirin ya kai masa duka, amma Alasan shi ma yana ta nima, Alasan shi ma ya kai duka amma ina bai same shi ba. Gashi nan ya ƙara kai masa duka. To wannan damba dai gashi nan fa, wallahi damban ake yi. Autan yan biyar dai gashi nan yana dan ja da baya, gashi nan ya koro Alasan ɗin, amma Alasan ɗin shi ma ya cake ya tsaya. Saboda haka ga dai damban nan, autan yan biyar ya bi shi, Alasan ya ƙi yadda ya haɗu. Gashi nan Alasan ya kai masa duka, ga dai damban nan, ayya, autan yan biyar ya ƙara kai masa duka. Gashi nan dai, ga dai damban nan, autan yan biyar. To ga dai damban nan, ga nan dai ana yi. Alasan Gashi nan dai Alasan ya tsaya, malamu ne yake bayarwa. A to Alasan dai ya zazzage, za mu ga yadda za a yi wannan wasa. Gashi nan dai Alasan ya tsaya dai ya cike da shi da Autan 'Yar Biyar. Gashi nan dai, gashi nan dai Alasan, Alasan, a lamuni ma Alasan yake bayarwa fa, amma ba gashi nan dai ba mu san yadda abin zai kare ba. Gashi nan dai Autan 'Yar Biyar, Autan 'Yar Biyar fa wallahi da zafin sa ya shigo. Gashi nan duka ki kawai Alasan, Alasan ya tsaya ba. To ai nan Alasan shi ma ya zabura ya taho, ba mu san dai yadda za a yi ba. Gashi nan shikenan, gashi nan dai damban ake yi, komai zai iya faruwa fa. Alasan ya cike, Alasan dai ya ki faɗuwa, shi ma ga nan Autan 'Yar Biyar ya ki faɗuwa. Gashi nan dukan damban ake da har zuwa ayya, wallahi ya bige Alasan. A Autan 'Yar Biyar yayi nasara kamar yadda kuke kallo. Gashi nan ana ta ihu, supporter suna ihu. Autan 'Yar Biyar ya samu ya bige Alasan a wannan gida na garin Maraban Nyanya, gidan Idris Bambarewa. Masu kallon mu da sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu a koda yaushe. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube mai mako kawo muku wannan wasanni a ko'ina. A ga dai wasan nan inda ya kaya, Autan 'Yar Biyar yayi nasara, ya rama kisan da Alasan ya masa. Gashi nan ya taho gurin Labaran, Labaran zai je kewaya da shi. Masu kallon mu, wasa ba inda baya kayawa. Ku ci gaba da biyo mu, ni ne naku Musbahu Kano.
Naira 200,000 kuma ba za mu bari su tafi a banza ba. Wallahi yan nan ku za ku ci wannan kuɗi. Shi dai kudawa alasa ya tara koki na ana ruwa gudu. Wallahi ta bari a gama wannan dabbar. Ko kada da hannu da gaisa da masoya ga jama'ar Kebbi gaba ɗaya, jama'ar Rabe, a tafa mai da Allah. Gurma da garko gurma jihar Kebbi Najeriya, ka daga hannu mu gani ko akwai jihar Kebbi a nan. A ka ce duk wayannan daga Kebbi suke. To kai ka ƙyale da Allah, kai ka zo da umbrella sai ka ce dan kawai ba rana hawa. Kai bari kare nan da Allah, ina ne bari bari ku saya wuri daga nan ba na gani, rage sauka, ka rage sauka na wurin dan Allah kar ku kare gaba da Allah. Anas, dan Allah ku taimaka ku biya mai kallon nan yanzu yanzu. Anas, tura mun dabban nan. Dabban naira 100,000 yanzu yanzu nan. Garin mai martaba injiniya ya ne gwamnati a Nasarawa, zaman lafiya, kwanciyar hankali a garin Maraba, taron magalgamman Nasarawa State baya ya rano. Wallahi garin mai martaba, mai girma, mai daraja, gwamnati a Nasarawa, injiniya ya Sule, bulldozer sarkin aiki, bulldozer sarkin aiki, garko kurma, kai rabe, kai rabe, wahala maganin ki Allah, garko kurma rabe sabo bola, garko kurma rabe sabo bola, garko kurma rabe sabo. A banda kokowa, banda kokowa, yawa to ku gyara, ba kokowa, ba kokowa. Alasan, Alasan ka shirya, Alasan ka shirya, a biyar ka shirya. Yanzu tabbatar za ta kai, wallahi yanzu yanzu za ta kai. Garko kurma, garko kurma rabe, garko kurma rabe, garko kurma rabe, garko kurma rabe. Karaba Anas, ka hura ya karaba, ka hura ya karaba. Dan ba muke sa abu da kyau. Dabban naira na 100,000 ba gaggawa. Garko kurma rabe, garko kurma rabe, garko kurma rabe, garko kurma rabe. Banda gwiwa, banda gwiwa, banda dukan gwiwa. Anas araba, banda dukan gwiwa, banda harbin gwiwa. Ana cikin dabba ba, ana cikin dabba. Garko kurma rabe, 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 garko kurma. Anas, lura a basu ruwa, lura a basu ruwa, a basu ruwa. Ko ya kuri da Allah. Kai, baba mai anguwar Allah ya ce wannan babban ba ruwa na guru ma da da kudawa ku ci kanku kai. Alhaji Muhammadu Turmi ya ce ku ci kanku. Eh, amma yanzu kai naira 50 kuka bani ba san wala ha Gashi ne wiwi in sha? To wallahi in na sha ne wurin ko masala. Ai kana fa wiwi na sha wallahi a tashi. To ƙyale ni yawa. Yanzu dai na bar nan jefa an ban ₦200. Garkuwa kurma Rabe Shagon Ebola. Wallahi ba sai da yana kallon ka. Dabba ₦100 ₦100,000. Garkuwa kurma ka ci ₦500,000 a Lagos. Amma yanzu ya za a yi? Garkuwa kurma da kai da Rabe kuna mana rawa 'yan mata ba, rawa 'yan mata kuke mana kawai. Na ga kai garkuwa kurma mugu ne. A'a, ku raba, ku raba, ku raba, ba cin amana. Wallahi ba wani abu wani dabban dabba ne mai kyau, amma sai dai kuma ba ruwan ka ba. Da kudu ne da Jamus, da kudu ne da Jamus. A ta biyar ka shirya, Alasan ka shirya, a ta biyar ka shirya, Alasan ka shirya. A banda harbin baya. A rarrabe, a rarrabe, a rarrabe, a rarrabe, duka an yi ragas. Kai, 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 auta gare da suka yi a rarrabe. Saboda ma muna son da sa muke sa kuɗin mu muke yi wallahi. Wallahi Allah. Kai da muke dan ba da kuɗin ka 500 ko 1000 ya gare mana wayo ne. Eh. Kai da sauran kuɗin 950. Ta, Rabe Shagon Ebola. Rabe garkuwar kurma. Rabe garkuwar kurma. Rabe garkuwar kurma. Rabe garkuwar kurma. Ana sai ka hura ka raba yin wannan. Jaka jaka ka sauran miki.
Damben kuɗi ne kuke yi, ba damben wasa ba. To, damben kuɗi kuma abin wasa ne.
Saka. Sake. Wala hura musu hura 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 hura. Shi kenan. Za a raba muku kuɗin ku, kowa shiga masa wa. Ku gaisa, ka yi haƙuri da juna. Kai da kuka ganin sa haka duka su wallahi ana tashi duk abokan juna ne.